A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, manoma a Najeriya suna ci gaba da kokawa kan yadda sauyin yanayi ke mummunan tasiri ga harkokinsu na aikin gona. Mun ji daga wasu da rashin ruwan sama ya sa ƙwari lalata irin da suka shuka. Masu fafutuka na ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa sun yi kira da a ɗauki matakan gaggawa na kuɓutar da Najeriya daga faɗa cikin bala'in yunwa. Yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi 15 cikin 100 na mutanen ƙasar ba sa samun abinci mai gina jiki. Sannan a Nijar, wasu manoma a yankin Agadez sun ƙaurace wa gonakinsu, inda suka koma haƙar ma'adanai saboda rashin isasshen ruwan sama. Za a ji abin da masana ke cewa akan wannan matsala. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taska na wannan makon zai duba ƙalubalen samun wadatuwar abinci ne a wasu ƙasashen Afirka, yayin da matsalar tsaro da canjin yanayi ke mummunan tasiri ga aikin gona. A farkon wannan shekarar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa fiye da mutane miliyan 25 a Najeriya za su iya fuskantar matsalar abinci a bana, wanda hakan ƙari ne akan mutane miliyan 17 da dama suke cikin haɗarin zama da yunwa a ƙasar. Shin menene abin yi? Mun tattauna da wani masanin aikin gona da ke Kano a Najeriya. Amma kafin mu je ga tattaunawar tamu da ƙwararren, bari mu leƙa birnin Jos na Najeriya, inda ƙarancin ruwan sama da kuma rashin takin zamani suka sa wasu gonaki suka ƙi yin kyau a damunar bana. Ilyasu Kasimu ya ziyarci wasu gonaki a Jos ɗin, ga kuma rahotonsa.
Kowace shekara Malam Uwais kan girbi amfani mai yawa a wannan gona tasa da ke unguwar Seminari, Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya. Sai dai bana amfanin ba kamar yadda aka saba ba, dalilin ƙarancin ruwan sama.
Kaga kamar yanzu kamar masarar nan da na shuka da sauransu, wanda cikin ikon Ubangiji an samu ruwan daga farko, to sai ya zo ya ɗan tsaya. To bayan ya tsaya kuma, to ka san za a samu bushewar wasu abubuwan. Wannan ƙwarin da suka zo, ni kaina ban yi zaton ma Allah zai ƙaddara har ta zo ta fidda kai ta yi ba. Don sun yayyaɓe ta gaba ɗaya. In ka duba ganyen inda yake ya samu wahala, kuma wata ma ba ta yi ba daga ciki, kana ganin kamar waɗannan gasu wasu sun yi, wasu kuma ba su yi ba. In ruwa ya yi sosai to ba a samun ƙwarin, amma in aka samu sati ɗaya, kwana 7 ba a yi ruwa ba, to in fa suka riga suka kama, amma da suka bebeye masarar nan gaba ɗaya, masarar ta sha wahala gaskiya fi sabilillahi.
Ita ma Malama Na'omi da ke yankin Mr. Ali a ƙaramar hukumar Basa, kukan nata kan ƙarancin ruwan ne, wanda shi ya haifar da ƙwari a tata gonar.
Farkon damuna mun sha wahala. Farkon damuna an yi noma, mun yi shuki, shuki ya dinga mutuwa domin akwai waɗansu ƙwarin da suna kasa, su ne sun dinga kashe mana amfani. Na yi shuki ya kai kusan sau uku, ruwa bai isa wurin inda shi ya sa susan sun samu zarafin da sun dinga cin amfani. Amma da ruwa tun farko ya zo da ƙarfi, da ba su ci amfanin yadda suna mutuwa ba.
Shi ma Malam John Kasuwa, wanda shine sarkin noman wannan yanki, ƙarancin ruwan saman ya shafi nasa amfanin.
A ƙarshe ne can wajen watan 9 zuwa 10 shine ruwan ya ɗan ba da ɗan zarafi kaɗan, ya ɗan ba da ɗan iska. Amma shinkafa ne a ƙarshe daidai lokacin da ya ɗau goyo, ya ɗau ciki yana neman ruwan, to lokacin ne sai ruwa ya ɗan samu damuwa, shinkafa ya ɗan samu damuwa kaɗan. Lokacin da ya ɗau ciki yana son ruwa sosai bai samu ba, to abin da za ka samu, ko za ka samu kamar buhu 50 ne ko 100 ne, kaga yanzu za ka dawo ko kuma kaga kana in dai buhu 50 za ka dawo ko ka samu 30, domin ruwa ya gaza.
Baya ga ƙarancin ruwan sama, akwai matsalar ƙarancin kayan aiki, musamman takin zamani, wanda ya daɗe yana ciwa manoman Najeriya tuwo a ƙwarya.
Kukanmu shine taki, taki, kai ka ga yanayin masaran.
Bai yi da kyau ba saboda rashin taki. Kukanmu kenan, muna gama gwamnati su taimaka da taki. Ba ma ganin takin ma. Shekarun baya da sukan kawo a kurarren lokaci, kuma sukan kawo ma sai yana shiga hannayen wanda bai kamata ba, wanda ma ba sa noma ma su ne suna samun taki. Je ka gan shi a kasuwa ana sayarwa. To mu ba ma gani mu saya ma, ko za su kawo mana ba wai kyauta ma, a farashi na wanda za mu iya mu saya a saukin farashi da za mu gode. Amma ka ga taki wajen 30,000 da wani abu a kasuwa.
Najeriya dai ba ta ƙarancin masana masu bayar da shawarwari. Sai dai a ce akwai ƙarancin zummar aiwatar da shawarwarin. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To a game da wannan ƙalubale, musamman tasirin sauyin yanayi, abokin aiki na Haruna Shehu Mararraban Jos ya tattauna da Malam Bello Abba Yakasai, wani masanin aikin gona da ke zaune a Kano, Najeriya. Ya kuma fara ne da tambayar shi ko ta waɗanne hanyoyi sauyin yanayi ke shafa aikin gona?
Akwai matsalar guda uku ce da ta shafi yanayi. Na farko, ruwa bai kaiwa tsawon lokacin da ake tsammanin zai kai. Shi ne wanda Bature yake cewa duration, tsawonsa. Yawanci za ga wata 3 ruwa ya tsaya. Kuma ba mu ci gaban da muke da tabbatattun kayan amfanin gona wanda yake wannan lokacin ya ishe su su nuna ba. Muna da su kamar a shinkafa, kamar a masara da dai sauransu, amma dai ba komai da komai ne yake nuna cikin wannan lokacin da ake ruwa ba. Sannan kuma akwai abin da Bature yake cewa intermittent drought, wato matsakaicin ruwa, yanyankewar ruwa a cikin damina. Ana cikin ruwa yayin da shuka take da buƙata, ruwa ya katse. Ya yi sati bai zo ba kuma ya fi haka. Sai ta galabaita sannan ruwa ya dawo. Wannan yana rage ƙarfin irin da za ta bayar. Wannan ƙarfin irin ko ƙarfin ƙwayar shine abincin. To idan ya ragu saboda ta wahala a hanya, ta jikata kafin ta kai ƙarshe, shi ma yana rage yawan abincin da ake noma. Sannan na uku, wanda shine mafi mahimmanci, ba har yanzu nomanmu da dudduƙe ake yin sa, mafi yawancin noma a dudduƙe ake yi. Inda aka ɗan ci gaba a ƙauyuka musamman shine ake da shanu ko jakai ko dawakai wanda ake nomansu, amma mafi yawanci na dudduƙe ne. Shi kuma noman dudduƙe yana da matsala. Matsalar noman dudduƙe shine ba a iya noma abu yadda ya kamata a noma shi cikin lokacin da ya kamata a noma shi. Bara in baka misali, idan manomi na da hekta guda kuma ana son ya noma ruwan farko, kowane manomi da yake ƙauyen rannan zai tafi ya je ya nomansa. Saboda haka a wannan ranar bai da lebo da zai haya, kuma shi ba zai iya nome ta a wannan ranar ba. Saboda haka sai ta kwana. A aikin gona kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku abubuwa ne wanda ke za su iya jawo canji. Misalin ƙasa za ta iya bushewa ruwa ɗaya aka yi, ƙwari za su iya cinye iri kafin ya jiƙu da dai sauransu. Sannan na ƙarshe shine matsalar ruwa ya zo da yawa, wato abin da ake cewa flooding ko? Idan ruwa ya zo da yawa, abu uku ko huɗu suke faruwa. Na farko, akwai abubuwan da ake shuka wanda ba sa son ruwa ya sha kansu ko ya kai tsakiyarsu. In ya yi haka to in ba a yi sa'a ba sai sun mutu in ba ya janye da wuri ba. Na biyu, in ka zuba taki ya kwashe ya tafi da shi. Saboda ka ga manomi ya yi asarar wannan takin da ya zuba, kuma gashi taki shine mafi tsada a cikin kayan aikin noma. Na uku, idan an yi wannan ruwa ya tafi da shi, ya tafi da wato ƙasar da take sama-sama wadda ita ce mai laushi, ita ce take riƙe ruwa, ita ce kuma take ba wa wannan irin kariya. To ya kwashe ta ya tafi da ita, sai a bar jijiyar iri a buɗe, ko ƙaƙa rana take sai ta fara ƙona jijiyar don ta fi tauri fiye da karan, ba ruwa a jikinta. Sannan na ƙarshe, sai irin na ya ɗauki lokaci kafin ya mai da jikinsa har ya yi ƙwaya wadda za a girba a ci.
So wa'annan su ne matsalan da suke damun duk wanda yake da arid zone da ake cewa, wato kusa da semi arid zone, kusa da Sahara da kuma Sahara.
To ganin cewa wannan matsala, kamar yadda ka lissafa ta, matsala ce babba, kamar wani irin mataki ya kamata a ɗauka na rage muninta, na ganin cewa ba a samu matsalar ƙarancin abinci ba a gaba?
To gaskiya wannan tambaya ce mai nauyi matuƙa, kuma duk wanda yake harkar noma a ilimance ya san wannan tambaya ce mai nauyi. Wannan ba tambaya ce ta gona ba ko ta ma'aikacin gona. Wannan tambaya ce da ta shafi gwamnati da irin abubuwan da gwamnati su sa a gaba domin ta tabbatar da cewar in an samu irin wannan matsala, domin manomi ba zai iya kare ta a gonarsa ba. Matsala ce wadda take shafar kowa da kowa. Saboda haka dole ne akwai zai zama akwai wata hukuma da take haɗa maganin da za ta ba wa kowa ya sha ya warke. Kyakkyawan misali shine kamar a samu abin nan zuwan kwalara. Kaga ai ba kowa gidansa yake zuwa ya haɗa maganin shi ya ba da sha ba. Gwamnati ce da wanda abin ya shafa suke haɗo magani a bawa kowa ya sha ya samu sauƙi. To haka wannan ma take. So na farko dai, shin tsarin gwamnatin Najeriya ya yi daidai da tsarin da za a iya maganin ƙarancin abinci idan irin wannan ta faru? Misali, akwai abubuwa da yawa da gwamnati take, akwai kuma abubuwa da ba ta lura da su. Misali na farko, an aje isasshen abinci wanda za a bayar har zuwa wata damunar a cikin farashin da bai tada hankali ba? Idan wata damunar ta zo, an yi wa manomi tsarin da zai samu kuɗin da zai noma domin a wannan damunar ya rasa jarinsa? Manomi yana da 50,000 ko 70 ko 100, ya noma eka 1 ko eka 2. Let's assume an samu rashin ruwa, ta mutu gabaki ɗaya. To me tsarin da ake yi ya samu kuɗin da zai sake noma baɗi? Tunda an san daman ana kiran subsistence farmers, daman daga hannu zuwa baki ne suke zaune. Na biyu kenan. Na uku, wane tsari aka yi domin ya zama na ba wai shekarar irin wannan sai ta zo za a yi tsarin ba? Tsarin da aka yi wanda yake har abadan abidina akwai wani shock absorber a ƙarƙashin mota wanda in ka shiga galan ba za ka yi tsalle ba. Bara in baka misali. Idan manomi ya shiga cikin wannan hali bana, mu ɗauka akwai wani tsari da ya fidda shi daga ciki zuwa baɗi. To baɗin ma haka zai shiga a fidda shi, baɗin ma waccan haka zai shiga a fidda shi. Babu wani tsari wanda zai tsai da shi cewar ya tabbatar yana ji a ƙirjinsa cewar duk abin da ya samu shi yana da kyakkyawan kariya daga wani tsari da gwamnati ta yi. Ɗaya kenan. To kariyar nan yadda take zuwa a ƙasashe da yawa da muka yi karatu kuma muka je mu gani, takan zo ne a matsayin yadda ake ba da tallafi.
Madalla, masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. To a game da batun abinci, masu fafutuka na haɗakar ƙungiyoyin agaji na Red Cross sun yi kira da a ɗauki matakan gaggawa na kuɓutar da Najeriya daga faɗawa cikin bala'in yunwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a yanzu haka kashi 15 cikin 100 na mutanen ƙasar ba sa samun abinci mai gina jiki.
Ga fassarar rahoton Gibson Emeka daga Abuja.
Cin abinci kaɗan da shan ruwa da yawa, yanayin da Ruth David mai shekara 41 take iya tunawa da shi kenan a lokacin da suka fuskanci rashin abinci da yadda suke rayuwa. Rayuwa ta yi wuya a wurinsu tun lokacin da ita da 'ya'yanta uku suka gudu zuwa Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, bayan wani mummunan hari da 'yan Boko Haram suka kai ƙauyensu na jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya.
But you will not eat that you
Ba ma cin abinci don mu ƙoshi, muna maneji ne, muna dafa kaɗan, muna zuba ruwa mai yawa a ciki, yara za su yi bacci, sannan mun san cewa mun gama da ranar, sai kuma washe gari.
That is the way we are manage the food.
Bayan fiye da shekaru 10 na zama a sansanin gudun 'yan hijira, har yanzu Ruth tana dogara ne ga gudunmawar abinci don ciyar da 'ya'yanta. Ruth ta ce al'amura sun fi muni a yanzu saboda tallafin abinci da ake ba sansanin 'yan gudun hijira daga ƙungiyoyin agaji ya ragu sakamakon taɓarɓarewar tattalin arziki a Najeriya.
But now they are not coming like
Yanzu ba sa zuwa, yana ɗaukar kamar wata 6 ba su raba abinci a nan ba, ba sa zuwa da abinci kamar a baya.
They are not coming with food again.
Ya zuwa watan Satumba na wannan shekara, an yi kiyasin mutane miliyan 24.8 da ke fama da rashin abinci kamar Ruth a duk faɗin ƙasar, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. A bana, wata ƙungiyar bayar da agaji ta ƙasashen Turai da ke bin diddigin yunwa a duniya ta gano cewa Najeriya ce ƙasa da 109 cikin 125. Ƙungiyar ta yi la'akari da abubuwa da suka haɗa da rashin abinci mai gina jiki, tsangwama ga yara, ɓarna da mace-mace, lalacewar yanayi, hauhawar farashin kayayyaki da rashin tsaro ne ke haddasa ƙarancin abinci a Najeriya. Hopewell Munyari, manajan gudunmawa a ƙungiyar agaji ta Red Cross da Red Crescent ta ƙasa da ƙasa, ya ce rikice-rikice da bala'o'i na duniya na baya-bayan nan na ƙara rashin ɗaukar matakan da suka dace a ƙasar.
Our efforts will always be competing with other interests.
Ƙoƙarin da muke yi koyaushe zai kasance yana gogayya da sauran buƙatu.
For instance, we have the Russia-Ukraine war, which has its own impact on Nigeria and the rest of Africa in terms of
Misali, yaƙin Rasha da Ukraine, wanda ke da nasa tasiri a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka ta fuskanci ƙarancin abinci, lamari ne mai matuƙar muhimmanci a tattare da hakan.
food insecurity. There's a critical issue around that.
Yanzu muna yaƙin Isra'ila da Falasɗinu na Hamas, wanda kuma ke faruwa.
We have now the Israeli-Palestine war, which is also happening. We have situations of like the Syria-Turkey earthquakes that happened.
Muna da yanayi kamar girgizar ƙasa na Siriya da Turkiyya a waɗancan yankunan.
So in those areas, those immediate or urgent disasters where resources usually will tend to quickly go, also affects our resource mobilization.
Waɗancan bala'o'i na agaji ko gaggawa inda albarkatun galibi za su yi saurin zuwa su ma suna shafar tattalin albarkatunmu. Gwamnatin Najeriya ta ayyana dokar ta ɓaci kan matsalar ƙarancin abinci a watan Yulin 2023. Hukumomin jin ƙai na ci gaba da inganta harkokin kiwon lafiya da abinci mai gina jiki ga al'ummomi da suka fi fama da rauni. Masu fafutukar jin ƙai kamar Munyari suna kira ga gwamnati da masu ruwa da tsaki da su tsara dabaru na dogon lokaci don samun wadatar abinci da kuma daƙile matsalar yunwa.
A lokuta da dama dai, idan an samu matsalar noma ko ƙarancin abinci a Najeriya, gwamnati takan kai wa mutane ɗauki. To sai dai a cewar Malam Bello Abba Yakasai, ƙwararren da muka tattauna da shi akan aikin gona a Najeriya, akwai buƙatar gyara sosai a irin tallafin da gwamnatin ƙasar ke baiwa a ɓangaren noma.
Yawancin tallafin da ake bayarwa a munan ƙasarmu, gaskiya mafi yawancinmu masu aikin gona mun san tallafi ne mai kyau, amma ba yadda ya kamata a ba da shi ake ba da shi ba. Yana da kyau gwamnati tana ƙoƙari, amma kamar kai magana ne mai kyau amma ba a mahallinta ba. Duk gaskiyarka a cikin magana, in ba abu lokacin da ya kamata ka yi ba ka yi ta, ba za ta yi amfani ba. Wani lokacin ma sai ta zama laifi. Misali, an san manomi major matsalar shi shine kuɗin taki misali. Sai ake siyan taki, sai a siyarwa da manomi a kuɗi ƙanƙani. Local government ta siya, state government ta siya, federal government ta siya. Manta da maganar sunansa, an kira shi tsarin tallafi ne, GES ne, duk sayan dai taki ne a ba manomi abin nan. To maimakon wannan, Don me ba za a, tunda wannan ba kowa yake samu ba, saboda kowa yakan sai ƙa'idajjen taki ne. Wani lokacin ma sai ga sai wanda suke suna da hannu da shuni ne, ko kuma suna da na kusa-kusa, ko kuma ƙauyukan da suke sun yi zaɓe na yadda ake so, ko ba da abin da babu su suke samu. To maimakon a yi wannan, don menene shi wannan tallafin na taki particularly ba za a san yadda za a shigar da shi ga kamfanin da suke yin takin, a ce ku sayar da takin a farashi kaza ba? Misali, in aka ba kamfanin masu yin urea gas, a ce an ba ku gas a rabin kuɗin shi ko kyauta, shi ne ɗaya daga cikin mafi tsadar abubuwan da kuke amfani da shi. Amma kada takin ku ya ce 5,000 ko 10,000. Saboda kaga an cire cewar sai ɗan wane da wane ko kuma sai ƙauye kaza da ƙauye kaza za a bawa. An yanke kuɗin taki daga nan. Misali, gwamnati ce to shikenan, maimakon ana cewa ƙwari bana sun ci shinkafa, sun ci abin nan, an samu problem ɗin shinkafa. Har yau shekara 30, 40 da suka wuce ana samun irin wannan matsalar shekara zuwa shekara. Don menene gwamnati ba za ta kafa ko ta ba wa ɗan kasuwa wani tsari da zai kafa kamfanin yin magungunan wannan ƙwarin a ta large scale ba? Wanda ke zama ba daga China ko daga Malaysia ko Indonesia ake kawo mana ba. Muna yin shi a large scale wanda yake za mu iya ma mu kai matsayin da za mu duba kowane ɓangare mu fuskanci irin maganin da suke so mu yi musu. Kuɗin nan da gwamnati take bayarwa ko take cirewa ko take cewa ta yafe na shigo da magungunan nan, a sami 'yan kasuwa a haɗa su a ci ga abin da ake son ku yi. Ai technology ne yanzu yana nan a kanti a ko'ina za ka je ka siye shi. To don me gwamnati ba za ta tara mutane da suke da sha'awa ko ta ce to shikenan duk importer na wannan chemical ɗin ya zo ya zauna, za a haɗa kanku ku buɗe kamfani maimakon import daga gari kaza ku riƙa yin shi a nan ƙasar. Gwamnati za ta sa ido akan quality shi, wato ingancin shi, za ta sa ido akan farashin shi, za ta sa ido akan yadda ake amfani da shi. Sannan na ƙarshe, duk wani aikin gona mu kamar muna tunda yake masu noman mu yawanci ba masu ilimi ba ne wanda suka je boko. Ba wai na nufin masu ilimi marasa ilimi ba, a'a ba su je boko ba kuma komai da boko ake yi. To akwai aikin da ake cewa extension, shine yaɗa abubuwa, labarai ne, wani sabuwar hanyar noma ce, wadda shine extension. Tun da farko mistake ɗinmu na farko da muka ɗauke extension namu muka mai da shi hannun Bankin Duniya. Muka ɗauke shi muka mai da shi ma'aikata a ƙarƙashin ma'aikatar gona, amma wadda ba za ta yi amfani, ba za ta iya yin komai ba sai Bankin Duniya ta tallafa mata, sai mun ranto kuɗi daga Bankin Duniya. Su ne ake cewa ADPs. Now ADPs su ma sun zo da kyakkyawan kama da kyakkyawan abin nan don a yaɗaɗa abin nan, a yaɗaɗa aikin gona. Amma sai suka kuskure guda ɗaya, sai aka zo kuma da wani abu da ake cewa Unified Agricultural Extension System. Ma'ana kai kaɗai ma'aikacin extension na ƙauye wanda watakila secondary school ne da kai ko kuma diploma, watakila kuma ka karanta noman wake, ai noma ka karanta, noman tsaba, amma kai za ka yi kai wa manomi, za ka koya masa yadda zai aikin noma, za ka koya masa yadda zai kiwon shanu, za ka koya masa yadda zai aikin kifi, duk abin da ya shafi gona ta hanyar ka ne zai zo. Kai ma zuwa za ka yi ka koyo duk sati ko duk wata, sannan ka zo ka koya manoma. To wannan ba zai yiwu ba kuma sai da kuɗi, sai an kawo ka gari, an biya ma kuɗin mota ko an sama mai a babur ɗinka, in an baka babur ko motar ka, sai an ajiye ka a hotel ka kwana ko ka wuni, radda za a yi kenan, sai an yi hayar inda za a yi waje za a yi koya muku abin nan, sannan ka koma ƙauye, kuɗin man babur ɗinka ka riƙa yawo daga gona zuwa gona, gari zuwa gari, iyakar area da aka baka. Kar ka manta fa kai ma ba gwani ba ne a wannan ɓarin, zuwa kai aka koya maka a wannan ranar. Saboda haka sai zama na tsadarsa ta yi yawa, yadda tsarin yake, tsadarsa ta yi yawa. Sai ta kai ga cewar a yanzu duk extension officer da ka samu ɗai-ɗai ne wanda zai ce yana yin abin da ya wuce kashi 50% na abin da aka sa yi. Har ana wasa da dariya ana cewa akwai extension officers ɗin suke zama a gidajen suna rubuta report.
To ko haka ne ko ba haka ba ne dai, ma'ana babu kuɗin da za a ba su su yi wannan aiki mai tsada. Wayannan abubuwa guda uku su ne ya kamata gwamnati ta duba. Wato akwai na huɗu, a daina kallon baɗi, a riƙa kallon shekara 20, 30 mai zai faru. Wayannan su ne abubuwan da idan an yi su watakila za a yi maganin ƙarancin abinci.
To a Nijar ma manoma da dama na fama da ƙalubalen sauyin yanayi. A yankin Agadez, rahotanni sun ce kusan kashi 40 na manoma sun ƙaurace gonakinsu inda suka koma haƙar ma'adanai saboda rashin isasshen ruwan sama. Masana na gargaɗin cewa wannan zai iya tsananta matsalar abinci a ƙasar. Yusuf Abdullahi ya tattauna da Jibo Banya, wani ƙwararre a fannin aikin gona, a game da ƙalubalen samar da abinci a ƙasar.
Damanan ta zo waɗansu wurare da wuri-wuri, waɗansu kuma ba ta zo da wuri-wuri ba. To, ka san in damuna ta kawo irin waɗannan abubuwa, akwai inda an kai shibka so da yawa wajen huɗu, wani wuri ma fiye da haka. Akwai wani wuri shibka guda ne. To, ruwan bana ba ta yi ruwa babba babba ba wanda ya zo ya zuba. An samu lokaci kaɗan inda ruwa ya zo da yawa, amma abin bai daɗe ba, bana ba a samu ruwa da yawa ba. Na biyu, ruwa bayan an yi shibka, nake an samu matsala bisa harkan shibka ma, mutane da yawa sun daɗe ba su samu shibka ba. Wannan jiha duka da ka ɗauka akwai shi ya samu irin wannan abubuwa. Sannan akwai inda haƙi yaka girma yaka tashi, nan kuma an samu ƙaramcin ruwa da ya sa tashin haƙin nan bai yi sosai wadda aka so ba. Sannan an samu waɗansu wurare wajen Agadez da Tawa, an samu waɗansu wurare inda an samu yan cuta waɗanda sun hana ma mazamnan karkara abinci wadda aka fata. Akwai ma wajen ƙasan Zandar da wurare da yawa an samu tsuntsu su ma sun zo sun kawo nasu ɓanna. Ƙasan Dogon Duci na yi wajen gari 15 waɗanda na ta yi ni gani da idona, akwai wani wuri waɗansu sam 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 ba su yanke komi. Hakanan ne wajen ƙasan Tawa akwai wurare na yi commune Alalela, na yi Bazaga, waɗansu wurare in ka je babu inda ma ko tumu ma ba su ki ba. Hakanan ne ma wake, akwai inda da ana yi wake sosai sosai, bana sai ka iske babu ko ɗit, ba su samu ko kaɗan ba. Agadez ya aiko muna wasika na cewa bana ba za su yi noman rani ba. Kasan noma kaman aiki ne. In kana yi shi kana so ka yi shi ne don ka samu ka yi unhwani, ka samu ka ci da iyalinka, ka samu ka yi bukatanka. In kana yi aiki ba ka samu, akwai da yawa bara waɗanda sun kai shibka, rashin ruwa nan shibkan nan sai da ya mutu haka. To kenan tsoro ka tai ka yi aiki da bai baka sakamako, gara ka tai inda ka tabbata yana baka sakamako. Tunda ilmi ya ba da Niger muna da ruwa, kuma ƙasan Agadez akwai ruwa wanda hiye da aka zato. Kenan kayan aikin ya kamata a kai musu wanda zai iya ba su dama su kai ruwa inda ruwan nan shike, wanda zai yi unhwani a yi noma wadda ya kamata. Tunda kowa ya gani noma na Agadez wajen tattasai, wajen ba tattasai ba, wajen pomme de terre, wajen albasa ko wajen tafarnuwa ko wajen lemu, abin da suka kawowa a nan place na Tumo. To waɗannan duka in babu su za su kawo muna cikas. Paske waɗanda da shi ne suna unhwani, in babu shi tilas sai su canja aiki kuma ko su yi tahiyansu. Wannan kuma ba abun ƙwarai ne ba.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a cikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku, mu kasance lafiya.